Allah ka raba mu da sharrin biɗa da malaman biɗa. Allah ka raba mu da sharrin biɗa da malaman biɗa. Sai sa wani bawan Allah ya ce wallahi da ya ga ɗansa yana aboki da ɗan biɗa, ya ce in ganka kana zina ya fi mun sauƙi da in ganka kana yin aboki da ɗan biɗa.
Akwai hikima cikin wannan magana.
Akwai hikima ko? Yanzu wani jahili sai ce a a a a a a, sai ce an ɓaro ta. To ba ni na ɓaro ta ba, Abu Yusuf ne ɓaro ta. Abi Yusuf ya ɓaro ta. To bari mu magana wannan malami. Ka san ita magana ta hikima ta ilimi ba mai gano ta sai mai ilimi. Amma farko in ka ji ta sai ka ji kaman an dasa maka kibi a ƙirji, musamman ma jahili. To yanzu bari mu tambaya, bari mu zo kan zina. Wanda ya yi zina ya aikata haramun. Zina kafurci ne? Ba kafurci ba ne, sabon Allah ne, kuma mai ita yana shiga aljanna. Dubi hadisin Abu Zarr Gifari, manzo Allah ya ce wanda ya ce la ilaha illallah ya tsaya akai ya mutu zai shiga aljanna. Sai Abu Zarr Gifari ya ce wa in zana wa in saraka, ya manzon Allah, ko yayi zina ko yayi sata? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Abu Zarri abun bai masa bai sake cewa ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka? Manzo Allah ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Manzo Allah ce ko yayi zina yayi sata. Abu Zarri abun ya daure masa gindi kai, ya ga girman zina, ya ga girman sata, ya sake cewa na uku, wa in zana wa in saraka? Manzo Allah ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Abu Zarri bai gaji ba, ya ce ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka? Manzo Allah ce wa in zana wa in ragiba anhu Abi Zarrin. Manzo Allah ce zai shiga aljanna ko Abu Zarri bai so ba. To kun ji ko ba ku ji ba?